To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wasu manyan ababuwa suna faruwa a cikin daren nan don tun ɗazu da yamma Iran ta fuskanci ana shirin kawo mata hari ta Kuwait, kuma wato tun tashi missiles ɗin, kuma Iran ta tura wasu drones suka dake shi ya fashi, yayin da kuma Iran ta yi amfani da wato missiles ɗinta ta tarwatsa wasu gurare, wanda haka ya yi asarar. A yanzu dai binciken da ake ko in ce rahotannin da suke zuwa, akwai mutum 12 manyan jami'an Amurka waɗanda suka yi mushe suka mutu, kuma wato makaman da suke wurin suka lalace, wanda haka ya ƙara fito da matsayar Iran ta ba za ta bari attempt ma aka yi za a yi mata, to za ta fara motsi. To Amurka ta fara motsi sosai ta yankin Kuwait da Bahrain. To yanzu haka a halin da ake ciki, yaƙi ya fara buɗewa, an fara shiga cikin wani yanayi na yaƙi tsakanin Amurka da Iran a yanzu, wanda Amurka wance Iran kusan a hukumance ta ayyana fara yaƙi saboda yanayi na wato yaɗuwar yaƙe-yaƙe a yankin na Gabas ta Tsakiya, wanda hakan ya nuna lokaci yayi da al'amura za su fara canzawa. Kuma wannan fuska ta yaƙi, dama duk yaƙin da aka yi a baya ba a fara komai ba, foundation ne. To ina ganin yanzu za a fara sa ɗan ba na fara wannan yaƙi da muke sa ran buɗewarsa kowane lokaci. La iyaka ba za su iya jurewa a yanzu ba, domin shirin su ba shi da ƙarfi matuƙa. Za su yi abin da za su yi, za a ƙara lafawa sai sun ƙara tahowa, amma dai suna nan suna shirye-shirye. Wannan sha Allahu za mu zo mu bayani irin kulle-kullen da ake yi da abubuwan da suke fitowa daga Europe da abubuwan da suke fitowa daga ƙasashen Larabawa da kuma ƙasashen Afirka da ake ta ƙoƙarin organizing ababe, da kuma wasu ƙasashe daga cikin yankin ƙasashen wato Asiya, wanda ake ta ƙoƙari ake ta fitowa da ƙasashe wanda za a yi mamakin wasu ƙasashen ma an ji su, amma dai ana ta fitowa da su, kuma ana shiri ta sama, ana shiri ta ruwa, ana shiri ta ƙasa. Diya za a yi a ga cewa an yi wayannan ababe da kuma ƙoƙarin ba wa Isra'ila kariya ta kowane hanya. Saboda hakan Allah yadda za mu zo da cikakkun bayanai, amma dai yanzu lallai a taimaki wato mu ci gaba da addu'a. Lallai abubuwa suna neman faruwa a yanzu, duk da dai yanzu farawa ce, abu in ya fara tsanani to abin zai fara kuma zama gagarumin yaƙi. Muna fata Allah subhanahu wataala ya bawa Jamhuriyar Musulunci ta Iran nasara, Allah ya taimake ta, Allah ya riko da hannayenta, alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma sarkin Oman din ne, saboda waccan barazana da Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya yi wa sarki na Oman, ya bayyana cewa yanzu haka ya samar da wata executive order, wata umarni ko in ce wata takardar umarni wacce take nuna a ƙara volume, ma'ana a ƙara darajar kuɗaɗen hada-hadar kasuwancin tattalin arziki da ke tsakanin ƙasashen guda biyu, wato Oman da kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kuma ya ba da damar hada-hadodi na kuɗaɗe, hada-hadodi na wato ababe da yawa za a yi amfani, kamar yadda Iran take fama da matsaloli na sanction, to zai zama wa Iran cikakkiyar dama ta duk wata hada-hada da za a yi, zai zama cewa za a riƙa tura kuɗin Oman. Kuma kuɗin Oman, jama'a ya kamata ku sani cewa kuɗi ne da yanzu haka ya fi dala daraja, ya fi daraja. Da su da Bahrain da Oman, kuɗin su ya fi daraja, ya fi dala daraja, iya da ƙarfin gaske saboda kuɗin da suke da shi da arzikin da Allah ya ba su. Saboda haka waɗannan ababe ne da suke zamewa wato Amurka a wani irin yanayi wanda ta kasa kan wato duk wani abu za ta yi na firgitarwa, al'amarin ya riga ya fito fili, domin an riga an tona asirinta, kuma an tabbatar da karfinta, an tabbatar da abin da za ta iya da kuma abin da ba za ta iya ba. Wannan dai lokaci ne Allah yake nuna ƙarya, yake kuma nuna gaskiya, kuma gaskiya ce za ta yi nasara kan ƙarya. Kamar yadda ake kallon yadda wannan bidiyo na sarkin Oman yake ta trending, yadda abubuwa suke nunawa, wannan shine izza, kuma wannan shine ya kamata. Da Allah jama'a ku kalli wannan bidiyon, ku kalle shi da kirki, za ku ga manya-manyan shugabannin duniya in sun je gabansa ga yadda suke kwarjininsa, yadda suke rasanawa. So ba mutumin banza ba ne, bai kuma miƙa kansa ga Turawa ba, bai kuma yi amanna da Yahudawa ba. Wannan dalilin ya sa kowa hotonsa ke fitowa a yadda yake, kuma kowa nazarinsa ke fitowa a yadda yake, yadda cewa iya cikin Khalij, amma Oman tana daga cikin ƙasa wacce take burɗaɗɗiyar ƙasa wacce ba a samun abin da ake so. Iya daga cikin dalilin da ya sa Amurka ta jibge mafi girman wato sansanin sojan ruwanta na duniya, in ka cire wanda yake a ƙasarta, to zai zama cewa Oman ne. Kuma manya-manyan jiragenta na ruwa, abin da ya shafi harkar ruwa, Oman ta kai ta jibge manya-manyan jiragenta, isa Oman ta zama mata matsala, ta yadda yanayin da sarkin Oman da kuma gwamnatin Oman ɗin ta ke nuna goyon bayanta 100% da wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kuma kuna kallon yadda sarkin Oman ɗin nan suke yake rashin jituwa mai ƙarfi tsakaninsa da irin sarakunan Saudiya da kuma wato Dubai, wanda duk waɗannan 'ya'yan shaidanu ne. Amma wannan ku kalli Balarabe, ku kalli kima, ku kalli daraja, ku kalli kwarjini, irin haka ya kamata Larabawa su kasance, irin wannan ya kamata a ga Larabawa a kai.
Amma saboda sun zubar da darajar su kuma da yawa dama da 'ya'yan Yahudawa ne aka yi barbararsu aka zuba su a cikin gurare na tsari na musulunci, to dole abin da aka turo su shine abin da za su yi. Sarkin na Oman ya nuna goyon bayansa da kuma wato duk da matsin lamba da yake fuskanta daga ƙasashen Amurka da Turawa akan haɗakarsa da wato Iran, da kuma taimakon da ake ganin cewa Oman ɗin za ta bayar sosai wurin yadda za a yi a kutsa wannan yaƙi na kwatar kai na yankin wato mashigar Hormuz. Duk wani abu da ake buƙata ya bayar bai bayar ba, kuma ya nuna zai iya wato fito na fito, kuma zai iya ɗaukar kowane irin mataki a matsayinsa na ƙasa da kuma miƙa salamarsa ga Jamhuriyar Musulunci da Iran. Kuma yanzu haka Trump ya yi masa barazana, wanda wannan barazana ce yake cewa ya mai da martani mai zafin gaske akai, wanda ya girgiza duniya, ya ce wani daga cikin sarakunan Larabawa zai iya kallon Amurka ya mai mata irin wannan mummunan martani. Yana nuna lalle kima ta Larabawa za ta fara tasowa, Larabawan gaske ba Yahudawa ba, wayanda aka saka su wasu 'yan addinin Hindu ne, wasu ya kuma Yahudanci suke, wasu tabbas ma yarda da Allah da manzon Allah ba. Amma da yawa mutane sun ɗauka su suke jagorantar addinin musulunci, kuma suna ganin cewa su suke jagorantar gaskiya da riko da sunna a duniya, bayan abubuwa ne aka yi fabricating ɗinsu ake kuma kallon su. Sai yanzu Allah yake nuna su, yake kuma bayyana tarayyarsu da Yahudawa. Duk irin yadda Amerika ta fito ta faɗi wato matsayarta, da Isra'ila ta fito ta faɗi matsayarta kan sha'anin nan da ya shafi yaƙin nan, cewa da musulunci take, da Annabi Muhammad take yaƙi, da Qur'ani take yaƙi, amma sarakunan Laraba sun yi kamar ba su ji ba. Yaran su wayanda su ma munafikan wato baƙaƙen Yahudawa da suke hawa mambara suke maganganu, su ma kamar ba su ji wannan magana ba. Amma yau da wani abu ne ya faru, da an zo ana karanto ayoyin Qur'ani ana kafirtawa, ana mashirkantawa. Amma yau gashi maki na duk duniya ya fito ya ce Alqur'anin ka ne matsala, musuluncin ka ne matsala, kai din ne da Shi'a da sunna shine matsala. Amma yau shiru ke ji wannan magana kamar ba a yi ta ba, kamar ba a yi ta ba. Kuma Larabawa wannan sun ci gaba da miƙa wilayarsu da wadai wayannan Turawan Isra'ila da Amurka. Kuma har yanzu mutane suna jira a ce musu wannan shine daidai, wannan shine ba daidai ba. Muna wa Allah godiya da yake nuna mana irin wayannan ababe, kuma duniya take fitowa fili a hannun mutane, kuma kowa yake kallon cewa yadda abubuwa suke tafiya, a yaƙi zai dawo sabo. Kuma muna fata Allah subhanahu wataala ya rubuta nasara ga musulmi. Kuma dama wannan lokacin nasara ita musulmi, munafikai da kafirai da Yahudawa da suke haɗuwa wuri guda, kuma suke miƙa kansu guri guda, suke curewa, dama taimakekeniya suke wurin rushe addini. Kuma Allah ya ce wallahi ba za su iya karya wannan addini ba, walau wallahu mutimma nurahu walau karihal kafiruna. Wannan kuma wasu wato ababe ne da suke nuna halin da Amurka take ciki, da kuma binta da ake yi ana sassabe wasu manya-manyan hannayenta, da kuma sa ido akan duk wani abu da take ba daidai ba. Yanzu lokacin da za a ƙyale ta ta abin da take so ya wuce, tunda sun riga sun huda sun ga jini. To lallai lokaci yayi da za su tabbatar da cewa sun kalubalance ta, kuma in tsoro ake yi sa ƙarfi, to sun latsa sun ga jini, sun san kuma yanayin awon karfinta, ba wani abu da za ta iya. Saboda haka a hankali suna fito da ƙalubale da ababe muhimmai waɗanda suke nuna cewa lallai duniyar nan yanzu akwai super power, akwai kuma super power na suna, akwai wanda kuma su ne masu power. A yanzu magana da ake wannan, wato babban jami'in diplomasiya na ƙasar China, wato ministan harkokin wajen ƙasar China kenan, yake faɗa cewa muna buƙatar wato sabon sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya wanda bai zama yaron ko kuma karen Amurka ba. Muna buƙatar haƙiƙa, muna buƙatar wata Majalisar Ɗinkin Duniya wacce za ta zo da adalci da tsari na gaskiya, kuma wacce za ta zo ƙarshen ko wacce za ta kawo ƙarshen wato wani irin yanayi na mulkin mallaka da Amurka take yi. Wannan saƙon China ne. Sannan ya ci gaba da cewa muna matuƙar buƙatar adalci da kuma tsarin mulki mai ɗorewa, da kuma tabbatar da samar da isasshiya kuma gamsasshiya kuma wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta haƙiƙa, ba wacce take yarinyar Amurka ba. Saboda a irin wannan lokaci ba hali a ci gaba da kula da muradan Amurka, ya zama cewa ita wannan Majalisar Ɗinkin Duniya ta zama baiwa ce ga muradan Amurka. Saboda haka a yanzu an fara tsokanar Amurka a guraren da ba za ta iya jurewa ba, shine Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda wannan yana nuna lallai in aka samu rushewar wannan tsari, to shikenan kuma an rusa wani tsare-tsare, wasu abubuwa da ake amfani da su wanda dama an yi su ne domin a bawa Amurka priority da cimma burinta kan ababe da yawa, wanda muradanta a hankali suna sauka, kuma tana samun ƙalubale da kalubalen, amma baka da halin ka iya magana, ba kai suka yi magana ba, kana ji kana kallo, saboda ta riga ta mallake komai. Idan ka ce za ka taɓa, in ta ɗaga maka, in ta taɓa jijiyarka, sai ka ji ka kasa magana. Amma a yanzu tunda aka yaƙin kwana 12, aka riki Amerika matuƙar duka, aka shigo Iran ta tona mata asiri, aka asalin ƙarfin Allah subhanahu wataala, to yanzu kuma kowa ya samu dama da zai iya latsa Amurka a halin da take ciki a yanzu kenan. Wannan shine haƙiƙanin zamanin da muke ciki, wanda Allah yake kayar da ƙarya kuma yake taimakon gaskiya.
Kuma daga jaridar Mossad ta Isra'ila take magana akan an ga jirgin yaƙi yana yawo a Karachi na Iran, Elbrus. A wannan jirgi an Amerika ta turo shi, ana ƙara faɗa akan tsananin da region ɗin na Gabas ta Tsakiya yake fuskanta. To amma ana jiran sakamako zuwa anjima. To na ce ai ba wani sakamako da kuke zuwa anjima, nufin ku sakamakon ku ji ya fara ƙwaƙƙone mata gidaje a ta kaɗe shi ai. Kai ma da ka kara rahoton son zuciya ne mai Mossad ɗin. Amma gashi nan ai gashi nan an ga lokacin da wani missile ya kama shi. Yanda aka harba shi gashi nan an kama shi, kuma an gama da shi, an gama da babun shi kuma. Sai dai wani bayan shi. To da wannan dai muke ƙara gaya mutane a dage da addu'a. Wannan yaƙin zai ƙara tasowa ganga-ganga. Ba tsayawa, yanzu ana nan ana yin shi kaɗan kaɗan kullum. Yanzu a cikin kaɗa jirgin Iran take kulle yau dare da rana da safe sai an kaɗe da ka ɗan tsayawa uku ka kuma aka ga sun ƙara tura mata ta kaɗe. A tun tana kaɗa drone har fighter jet ɗin ma sun tura ta kaɗe. Wannan ma fighter jet ne ba drone ba ne, amma an kama shi. Za ku ga inda cus missile ya kama shi. To Allah ya ƙara wulaƙanta su, ya daidaita su Isra'ila da Amerika da makarabansu da ƙawayensu. Allah ya tsitsine musu, ya kwashe musu albarka, ya kwashe arzikin da suke nema, ya kwashe musu biyan bukatunsu. A nan wani sauro ne guda miliyan 32 da aka sake su a Florida da California. A wanda wai zai kamar a zai murƙushe wasu cututtukan nasu na ƙarya. To an ce ana jiran sakamakon shi, amma dai an sake shi. A dama mu mun sani, kowa ya san ba wani cututtuka da zai yaƙa. In ma an ga ya yaƙi cutar, to zai fito da ciwon da yaƙar da yafi wanda ya, saboda ba sauro ne da wanda yake na Allah da Annabi ba. Ko mu she malaria da muke muna yara ba irin ta bace yanzu, san ba irin ta bace. Malaria da muke ya muna yara, dandanan za a ɗauki a kai mu kemis a tsitsira mana allurar chloroquine guda uku. Ana maka ta farko ma zaka ji sauƙi, sai ka yi an yi da gaske ma muke koma a yi mana cikin guda biyun, sai mun yi da gaske. Idan tana saka allergic, a haɗa maka da B complex shikenan. In ba ta saka shikenan. Da ƙyar da kuka da komai ake kai mu. Wani da yayi ta ɗaya shikenan ya warke, wani ya ta biyu shikenan. Ita ma daga baya baya ta zama haka. Da darbejiya ake mana turarenta, a yi mana sirace, a lafta mana mu sha, a yi mana turarenta, shikenan mun manta da malaria. Ko kuma a jiƙa mana ta gargaje da sabara da tsamiya da gauta da tsamiya da gauta da lemon tsami, a jefa a saman mu tace mu sha, kai gagar ka miƙe ka ci gaba da tsalle tsallen ka da wasan ka. To wannan ita ce da malaria da muka santa ta zazzaɓi. Bayan wannan ba mu san kowace ba. Bayan wannan ba mu san kowace ba. To yanzu mu ma ga abin da muke fama. Su ma da America kuma gwaji ne za a ɗauko a watso mana a nan. Su ma 'yan American an gaji da su. To Allah ya kyauta. Su dai su bulge ta ba abin da suke yaƙa irin ɗan adamtaka. Shi dai wannan mutum, wannan tsinannen mutum, ba abin da ya tsana irin ya ga ɗan adam yana yawo a duniya. Ka rasa me yake damun shi da yawan duniya. Shi duniyan nan ba ta uban shi bace, ba ta uwar shi bace, ba uban shi ne ya kirkire su ba. Bare ce ƴaƴan gidansu ne sun mai yawa da arzikin da ubansu ya bari. Ba shi halitta ba. Ba matar shi ta haifa mai ƴaƴa da yawa bare ya rage ya cinye wasu ya bar wasu. Yadda suka saba a gidan Epson su dinga cinye ƴaƴan mutane suna dafawa su laƙwame. Haka kawai Allah ya halitta shi kace kana yaƙar halittar da Allah ya yi. Wannan wata irin rayuwa ce. Sai ka mai da kanka kai ne ka mai da kanka kai ma kishiyar Allah, kana kishiyanta Allah, kai ma Allah kanka ne. Allah ya yi ka dinga cewa ya yi maka abin da ya mai bai maka ba. Ina ruwanka? Dukiya ce dukkan karkaran ka shekara 100 ka tafi ka mutu. To me za ka yi wa za ka yaƙarwa mutanen? Ba kai kake ciyar da su ba, ba kai kake shayar da su ba. Da kai albarkacin su ma kake ci. In babu kowa a duniyar me za ka yi kai? Me za ka yi? Baka rasa ci ba, baka rasa sha ba, baka rasa komai ba. Amma haka kawai kai ba kwangilar da kaga zaka karɓa sai ta kashe ɗan adam. Kawai kai baka son ka ga mutane da yawa a duniya. To Allah ya tsitsine musu albarka da su da wanda suka sa shi aikin gaba ɗaya. A wannan je jaridar ta Kacana ce, ban yadda da maganar ta ba. Ta ce wai Iran a hukumance ta kaddamar da yaƙi akan Amerika, don haka da daddaren nan a zai zama mummunan dare zuwa ga Donald Trump. Amma ba da tabbas, ban yadda da labarin 100% ba. A Iran ta ce ta kaddamar da yaƙi akan Amerika ba ƙaramin magana ba ce. Duk dai da ana nan ana yaudarar ta da wata tattaunawa ta banza, kuma banda ma rainin hankali sun san ta gane, ta san yaudara ne, amma dai da yake ma yaudarar ne ci gaba da suke tunanin su za su yaudare ta, kuma sai dai su yaudari kansu da kansu. Eh, amma dai Ankara take ko da lokaci hannayenta yana kan air defense system ɗinta, tana kallon su ko ta kowace fuska. Allah ba ta nasara da sa'a. Wannan kuma wani abin mamaki aka gani. A Ahmad Shara Jolani kenan na Siriya, aka auna wasu hoton shi guda biyu. Nan ga hoton shi yana sallah da takalmi, duk da a wani ɓangaren sun ce ba laifi ba ne a shari'a.
To amma abin mamaki sai aka gan shi kuma gurin da zai shiga gurin Donald Trump sai da cire takalmi, duk da Donald Trump da takalmi a kafar shi, wanda kowa ya san su waɗannan mutanen a har kusan ƙofar gado ma da takalmi ake zuwanta. To amma abin mamaki sai gashi ya kasa shiga wurin da Trump yake da takalmi saboda girmamawa. To wannan me yake nuna maka? Saboda girmama Trump. Mutanen nan mun faɗa, mun faɗa, mun faɗa faɗa a Malam Sharif ya gaya mana tun lokacin muna jin hirar maganar shi. Yakan ce mana wallahi ba musulmai ba ne mutanen nan, ba musulmai ba ne, ba musulmai ba ne. Ana ganin kamar dai a shedane shedane ne, to dai yanzu kowa ya tabbatar ba musulmai ba ne wallahi. Mu ma mun faɗa ba musulmai ba ne. Suna amfani da sunan musulunci ne kawai a tsaya gaban mutane, a tada sallah ta cikin jam'u, a ɗauko Kur'ani ana karanta, dukka fim ne. Wanda kuma har yawanci ga shugabanninmu na Afirka duk suna cikin wannan, ka gansu a taro, ka gansu da Kur'ani, ka gansu duk fim suke wa mutane. Duk fim ne. Wallahi fim ne. Allah ya rufa asiri kawai. Shi yasa ba ruwansu da jini. Kwanciyar hankalinsu su ga jinin musulmi na zuba ko ina a duniya. Faɗin duniyan nan kashe-kashe da ake yi a kaso 100, 90% musulmai ake kashewa. Kuma duka sai ka samu hannayensu a kashe mutanen nan, dukkan inda ake kashewa kana duba zaren wallahi baka tada komai ba, hannunsu zaka gani. To shin me haka? Me ma'anarsu? Me muradansu? Wani irin musulunci suke yi? Mafi muni kuma shine aikata dukkan wannan abin da sunan Ahlus sunna. Kullum ina faɗin wannan maganar. Ɗaliban Ahlus sunna ku yi haƙuri. Manyan shaiɗanin Laraba wannan na Khalij sun ɓata sunan Ahlus sunna. Su ma wanda suke amfani da mumbari sun ƙara ɓata sunan. Duk inda ake ta'addanci nan a duk duniya da sunan Ahlus sunna ake ta'addanci. Ba inda ake kashe mutane da zaka je ka samu sufaye ne suke kashewa. Ba inda zaka je ka samu ana ta'addancin zubar da jini ka je ka samu yan shi'a ne suke. Hannu ɗaya ne a cikin musulunci ake amfani da shi. Na faɗi wannan maganar maimakon su kuma malaman da yanzu suka gane ga halin da duniya take ciki, an gane wannan abin, sai su gyara fatawarsu da zamantakewarsu da mutane, su gane, ka gane zamaninka. Kullum in baka gane zamanin da kake ciki ba wahala zaka sha. Idan kiɗa ya canja dole rawa ta canja. Da abin nan da ake mutane ba su fahimta ba, ba su da ilimi, kansu a tukunya yake. Yanzu ko kowa ya waye, kowa duk wanda kaga bai waye ba, wanda shi bai sa kanshi waye din ba ne. Babu jahili yanzu sai mai son zuciya. Wayan nan da take hannun kullum fito da abu ake yi. In turanci kake ji gashi nan, in da larabci kake ji gashi nan, in da yarbanci duk yaran da ka sani yanzu asiri tonuwa ke a duniya, ganewa ake yi waye cikakken musulmi, waye mai son zaman lafiya, waye mai son fitina, da wa da waye suke tare. Duk duniya an san ma larabawa musulman ahli sunna su ne suke tare da Yahudawa, Amerika da Isra'ila tare suke aiki kafaɗa da kafaɗa. Duk duniya wannan abun kowa ya san shi, abu ne ba boyayyen abu ba ne. Ba a ga ƙasan musulmi guda ɗaya ta shi'a, in ka ganta ma to ƙarya suke, shi'ar London ce wanda Yahudawa suka ƙirƙira ne. In ka ga sufayen su ma sufayen ƙirƙira aka ƙirƙira London ce. Amma ita gundarin cikin firkar babu wannan ta'addancin a rubuce-rubucen, ba yadda za a yi takaddamar da wannan abubuwan. Sai dai kawai malamai su zauna a mubari su ta gandara ɗalibai ƙarya. Wanzu kuma an gane duk inda ka ce wai a shekara kaza Iran te kaza, nan take ka tafi ka je ka bincika na gaskiya ka samu labarin da aka ka ƙarya ne babu shi. Ko kuma ita aka cuta ma aka juya aka ce wani ne. Ba a ƙarya yanzu ta ki yiwa. Me son zuciya ne kawai ake gaya mai ƙarya yadda. Amma in dai ba mai son, kuma in dai zai fito da magana sai an ƙaryata shi. Yanzu kana ganin yara ƙanana yanzu ran nan a Nurul Haka ne na kawo, aka kawo rahoto akan ya yake da suna wannan ɗalkutun. Aka kawo shi gashi nan ya shiga yana taimakon mutanen shi. Nace amma kaga lokacin da kafin social media ta zama available ba sharrin da ba nan take na faɗa, nace haka aka dinga min sharri, nan take sai ga wani matashi ba abu minti 5 da magana ba ya ɗauko gaba ɗaya hukumomin da suka dinga lallafta musu ƙarya ana faɗa. To yanzu haka abin yake. Kana faɗan magana ba wanda zai saurari wai magana, a'a kawai matasa sun iya su je su bincika. An iya binciken. Na faɗa nan gaba ƙarerayin da hatta a cikin addini aka mana ƴaƴan mola sai sun yi mamaki. Wata ran sai yaro ya ce yanzu baba da haka aka dinga karanta muku addini? Yanzu baba da haka kuka dinga yi? Yanzu baba da wannan yanzu ku da haka kuke karɓa addini? Wannan abubuwan hadisan da na shirme da suke cin gurbin su ta wani, wallahi yaran mu nan gaba za su yi waɗannan ai ba musulmai ba ne da suka rubuto muku wannan hadisan. Wannan ai kafirai ne, ba wanda zai ga annabi wannan zai kafiri. Muna nan da ku za su yi mamakin yadda muke rayuwa a muna rayuwa irin wannan shirman da aka dinga sa muna rayuwa da shi. Mu kuma lokacin iyayenmu da muna yara wani ya gaya musu ya ce nan gaba 'ya'yanku za su dinga karyata wasu hadisan su ce sun yarda da wasu ba su yarda da wasu ba. Ta za su yi aha ba faɗa kuke yi kafirai muka haifa, in ba kafirai ba waye waye kafiri ne zai karyata hadisi? Ba za a karyata ba, za a iya ba. To haka zamani yake.
Ina kiran ku matasa, kar ku dakata waɗancan rubabbun, kar ku dakata tasu, su sun zo don su samu kuɗi ne. Ku kuma Allah kuke bautawa. Ku duniyar ku ce tana da faɗi, duniyar ku kuna da saura. Ku ne za ku yi rayuwa yanzu, wannan sabo duniyar ku za ku rayu a cikin ta cikin jin daɗi. Kar ku dakata waɗannan gwalagwajin rubabbun malaman na mumbari. Ku fito ku gyara kanku, ku buɗe kwakwalanku, ku buɗe zuciyarku, ku daina kallon mai gaya muku gaskiya a cikin a matsayin maƙiyinku. Ku yi bincike tsantsa, ka ku tsaya ɓangare ɗaya. Kowane ɓangare ku bincika, ku ga ya rayuwar abin yake. Za ku samu gaskiya. Ba za ku bi su ba lokacin da kuka samu gaskiya. Allah biya kuma muku so bare ku sa zuciyarku dole sai kun bi su. Ba halaka za ku idan ba ku bi su ba, ba kona ku Allah zai ba. In ku bi su akan bata ne ma Allah zai kona ku. Gare ku matasa muke gaya muku kullum ba dare ba rana. Ku yi sa hankali, ku yi bincike, ku yi nazari, ku yi nazari a rayuwarku. Ba ko mu da muke gaya muku bincika abin da muke gaya muku. Ba mun faɗa kawai ku iya duk shikenan tun da wancan faɗa ya a'a, ku cika mu burin ku bincika din. In kuka iya bincike, duk duniya ba wanda zai zo gaban ku yi muku ƙarya. Majority abin da isa a malaman suke ce ga lafta muku ƙarya saboda sun san in sun faɗa ba bincike kuke yi ba. Amma in aka faɗa mutum ko da wasa ya ce ka je ka bincika, ya ga ka bincika din gobe ba zai ƙara ce maka je ka bincika ba. Duk abin da zai faɗa sai yake yi abin da zai faɗa maka. Haka duk abin da muka gaya muku ku yi wannan. Amfanin mu yi screenshot mu tura maka kai sai ka shiga ka bincika. Wani abun ma a sa maka link sai ka bi ka bincika. Google ɗin nan ga littattafan nan yadda ake binciken komai da ya koya muku. Matasa ku je ku yi bincike, ku ceci kanku. Nan kuma Donald Trump ne ya wallafa da hannun shi ya ajiye Golden Dome a White House. Eh, wai saboda ba tana kawo wannan tana glowing din in energy da ga wai tana protection din a resident wannan gidan, amma ƙarya ne, ana shiryawa ne saboda sun tabbatar tsokanar da za su yi wa Iran yanzu ba zai tsaya a matsayin Gabas ta Tsakiya ba. Kuma daman ta faɗa, Iran ta ce nan gaba idan yaƙi ya ɓarke ba zai tsaya iyakar Gabas ta Tsakiya ba, zai mamaye duniya ne, globally ne gaba ɗaya ne ko ina. Ma'ana za ta doki muradunsu ko ina a duniya. Madalla madalla, ai mu haka muke so dama. In abin ya tsaya Gabas ta Tsakiya, ina a daki ko ina inda aka sani. Aka muga America na cin wuta, yadda suka hana kowa zaman lafiya, su ma su ji zaman rashin zaman lafiyan a jikinsu. Bonka bonka din da suka tanada da in za su ka babbake duniya za su shiga su buya a ƙone ta da zama ba inda za su shiga su buya. Wannan shine fatan mu muwa, wannan shine fatan mu. Wannan a wata air defense da za su saka aikin banza ce inda Iran ce, wallahi inda Iran ce. Ba wai Golden Dome ba, ko me ce inda Iran ce, wallahi sai ta ragargaje ta. Eh da ba a duniya aka kirkire ta ba, eh da a wata duniyar daban kuka kawo, amma in dai a duniya ne to sai tana da fasaha da za ta lalata shi. Yawwa, ku tafi ku yi tsokana, in kuka yi tsokana Allah ya bata ikon da za ta ragargaje ku. Kuma Allah in Iran ta jefa missile 10 ka ƙara mata ya zama 100. Idan ƙarfin gudun shi 100 ne ka ƙara mishi ya zama 300. Allah in wutar nauyin ta 10 ne ka ƙara mata ta zama 90. Allah ka sa al'amarin duk duniyar musulunci a hannun Iran. Allah ka bata a hannunta, ka bata nasara da sa'a da bakin duk wani mai la ilaha illallah. Amma la ilaha illallah sayyidina Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama na gaske, to Allah ka sa mu jinginan shi nan ne. Nan a sakataren yaƙi ne na Amerika. Da Allah ku kalli yadda fuskokin matasan sojojin nan suke, ana shirya su na shirye-shiryen tunkaran yaƙi da za a kai su je su yi akan Isra'ila, su yaƙi Iran. A duk duniya an san suwa, sun san ba za in dai akwai social media a hannunsu to sun san wa za a kai su su je su yaƙa, sun san gurin wa za a kai su, sun san za a kai su gurin rijalan Allah ne, mazajen Allah za a kai su su yaƙa. Sun sani, sun ga irin yadda abokansu suke sheƙewa ba dare ba rana, kullum sheƙewa suke, sun san loma farko ne su. Da haka ba yadda za a yi kafin ma su tafi yaƙin zuciya ta karaya. Ita kuma yaƙi baya son karayar zuciya, da zuciya ta karaya shikenan ba ƙwari zuciyar ko kaɗan. Yanzu ku kalli fuskokinsu matasan nan da Allah, da ka kalli fuskar su ba kwarjini, ba izza. Abin da ake irin wannan kaji soja kamar ya jijije shi kamar za ta tsinke na ya ƙoƙari ya tafi ya je kara abin da zai je karewa, amma shi tun kafin ya tafi zai tafi ne a cikin yanayi na rashin kuzari. Ya san wa zai je, abokan shi dubannai sun tafi sun kare, to ina ga shi. Wannan shine illar ka je a saka kai yaƙin na abu na takaici na biyu da yake bata musu rai Amerikawa, yaƙin haka kawai, yaƙin wata ƙasa, ba yaƙin su kashin kansu ba, ba su ne za su tafi su yaƙi su je su yaƙi don ƙasar su ba, a'a haka kawai za a je a sa su yaƙi ne don wata ƙasa, shedaniyar ƙasa. Sannan kuma abin takaici ba wai yaƙin ne kai ya same ka na dole zaka kare kanka kare ƙasar ka ba, a'a haka kawai ita ƙasar taka ce take zuwa jangwalar yaƙin. To ina za a yi nasara? Sun fi ƙarfin ku ko ta kowace fuska. Su muminai ne waɗanda za ku yi faɗa da su, ku ko shaidanu ne, banda shan giya ba abin da kuka sani. Su kuma banda karanta Qur'ani shine a gaban su fiye da komai. Suna munna ma in suka mutu sun yi shahada, suna neman su tafi haɗu da Allah. Ku kuma kuna yaƙi kar ku mutu. Don haka dole da kaga mutuwa tsoronta zaka ji.
Nan kuma matar shi ce, ita ma aka ganta tana training cikin sojoji, amma duk na ƙarya ne, fashion ne. Ita ma tana training ta dan a nuna wa sojojin ita ma tana tare, ita ma za ta yi kaza, ya sako matar shi, kuma ƙarya ne. Inda gaske ne za a tura ta fagen fama, a tura mana ita, to ƙarya ne, ba za a tura ta ba. Da shi da ita ba inda za su taka. Karke da sun ji ma abin daga farko sun je, in sun je Gabas ta Tsakiya ma sai an samu wani guri an ɓoye su. Bayan an ɓoye su aka ga wannan ba za a yi ba ma, ƙasar ma cikin Gabas ta Tsakiyar ma ba za su zauna ba. Ya aka yi wancan karan da aka yi na kwana 40 da duka suka gudu daga Gabas ta Tsakiya din? Ka gani, amma saboda shaidanci yaudare su, ya kama ta shi ya saka. Dama mun an faɗa, duk namijin da ya nasara zaka samu akwai mace a bayan shi. Haka nan duk wani shaidani da ya shahara, shi ma kai ka sake ka bincika, sai ka samu mace ce a bashi take tirsa shi, take tura mai aƙidar wannan shaidancin. To Allah karfa mana asiri.
Yanzu nan minti 18 da ya wuce an ji ƙarar babban abin fashewa a Boston.
Allah karɓa mu da shaidanin mutane.
Boston. Ba a san daga ina ba ne, amma an ga gidaje na ƙara na motsi. Eh, nan ma dai shine an kawo ji daga jaridar Suleiman nan, da wancan daga jaridar Raji Ardi, wannan kuma daga wanda Suleiman Ahmad. An ji abin fashewa mai ƙara. A har yanzu dai ba a san daga ina ba ne. To amma dai na duba na ga Boston ɗin America ce. To daman mai neman masifa, tunda jaye-jayen masifa suke yi kuma ai ko menene za su ji. Suna nan suna haɗa masifa da ya take da suna banda Cuba, ya sunan wannan ƙasar? Nan suna ƙulla mata masifa, dama sun ce za su yaƙe ta, ta ce ta shirya. Amanta sunanta, su kullum a jaye-jayen masifa da bala'i suke. Daman burin su kenan a lalata ita kanta American, a kashe talakan American. Ita ma American ba su shirya za su bar ta ba. Allah ya rufa mana asiri. Da wannan muke kiran mutanenmu musulmai na gari, masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuke America, wanda kuka san asalin ƙasashen ku, da tun yanzu ku fara neman inda ƙasashen ku suke, dan kuɗaɗen ku da suke cikin account ku fara nema, ku dinga ku ta nema, ku zo ku sayi gidaje, ku dan fara buɗe business ɗin ku, especially mutanenmu da suke Afirka. America ba za su barta ba, wallahi ba su bar ƙasan nan ba, ba su barta ba. Amma can sun shirya lokacin da Isra'ila za ta zama super power, za su daidaita ta. To tun kafin Isra'ilan ta daidaice za su daidaita ta. America ba ta sha ba ta kowace fuska, ko ta ciki ko ta waje. Wannan shine shawara. Tana samun daloli maimakon ku ci gaba da kashe-kashen kuɗi da abubuwa. To shine shawarar da za mu baku yan uwa. Tun yanzu ku fara tanadi, mutum ya tana don wace ƙasa zai zo. Duk yadda kuke tunani Afirka nan da ku ganta ita ce ba guri ba safe area region kamar Afirka. Za su far mata, ba wai za su ƙyale ta ba, amma za ta tsira ita dai, za ta zama nata da rangwame. Za ta zama tana da rangwame, ba kamar abin da za su yi wa Gabas ta Tsakiya da wannan ba. To Allah ya sa mu dace.